السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد, ‘yan uwa masu girma da muka tattaru a wannan masallaci mai albarka a wannan maraice, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna maraicen ranar Laraba, wanda watan Rabiu Thani ya kwana 19 a hijira 1443, daidai da 24 ga watan 11 miladiya 2021. A darasinmu muna cikin tarihin Muhammad bin Sirin, haka ne? Wanda mun gabatar da kusan turmin farko a cikin rayuwar wannan bawan Allah, wanda ɗaya daga cikin marubuta tarihi yake hakaito maganar da wani wanda ya yi rayuwa tare da shi, shi Muhammad bin Sirin, yake faɗa a matsayin mabuɗin kunne, inda ya ce ban ga wani mutum ba da ke da zurfin fahimtar addini, da ke da taka tsantsan cikin al'amuransa wajen bin Allah, ban ga kamar Muhammadu bin Sirin ba a iya rayuwata. Mun ji cewa Sirin ya zamanto bawa ne ga Anas ɗan Malik, mahaifin Muhammad kenan. Bayan 'yan tashi sai ya zamanto yana da buƙatar cika sauran abin da ya rage na shatar ko yanki na addininsa. Wannan ya sanya ya yi tunanin ya yi aure. Sai tunanin shi ya fada ga wata baiwa Allah wacce take ita kuma maula ce ga Amirin Mu'minina Abubakar Siddiq, ana ce mata Safiya. Saboda haka sai ya zanto Sayyidina Abubakar ya yi bincike game da Sirin mahaifin Muhammad, meye ɗabi'arsa, meye riƙon addinin shi. Cikin wanda ya bincika akwai Anas ɗan Malik, wanda ya ba shi amsa cewa na tabbatar maka ba za ka yi nadama ba idan har ka aura masa. Wannan ya sanya aka samu manyan sahabbai sun halarci addu'ar ɗaurin auren nan na waɗannan bayan Allah guda biyu, Safiya tare da Sirin, a matsayin miji da mata. Mun ji daga cikin mahalarta Badar akwai mutum 18 da suka halarci wannan ɗaurin auren. Mun ji malamin ɗaurin auren shine Ubayyu bin Ka'ab, sakatare mai rubuta wahayi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji waɗanda suka ce amin ma wannan addu'a, an samu manya-manyan sahabbai a cikin wannan farfajiya ta ɗaurin aure. Wanda suka yi ma amarya shiri na kai ta gidan mijinta su ne ummahatul mu'minin, uku daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So fa wannan aure mai tarin albarka, cikin albarkashi aka samu wannan bajimi namu Muhammad bin Sirin, wanda ya zamanto shine gwarzon wannan tarihi da muke karantawa. Ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai, kuma wani fitacce daga cikin fitattu na tabi'ai, ba sahabi ba ne amma rayuwarsa tare da sahabbai ta kasance tun daga ƙuruciya. Saboda haka ƙissa shi wannan tabi'i ta fara daga batun haihuwarsa shi Muhammadu bin Sirin.
Wanda an haife shi a shekara 2 da ta rage ga khalifancin Amirul Mu'minina Uthman ɗan Affan. Ƙarshen khilafa ta Uthman ɗan Affan aka haifi Muhammad bin Sirin. Ya samu kulawa da raino a cikin gidansu wanda yake cike da taƙawa da kuma abin da ya shafi riƙon addini da biyayya ga Allah. Bayan da ya taso da ƙuruciyarsa, a lokacin ya samu masallacin ma'aiki alaihi salatu wassalamu cike da wanda suka rage na sauran sahabbai da kuma manyan tabi'ai, kamar su Zaid bin Thabit suna da rai a lokacin da Muhammad bin Sirin ya kawo ƙuruciya. Hakanan maula ko ogan mahaifinsa Anas bin Malik shi ma yana da rai. Kun san daga cikin sahabbai Anas na daga cikin wanda Allah ta'ala ya baiwa tsawancin kwana, ya shekara 100 da ƙari. Saboda haka Muhammad bin Sirin ya yi wayan sanin Anas. Haka daga cikin sahabbai akwai Imran bin Hussein, shi ma Muhammad bin Sirin ya same shi da rai. Haka Abdullahi dan Umar, haka Abdullahi dan Abbas, haka Abdullahi dan Zubair, haka nan Abu Huraira. Duka waɗannan a lokacin da Muhammad bin Sirin ya kawo ƙuruciyarsa suna da rai, don haka a gabansu ya zamna ya yi karatu, karatu mai ma'anan karatu. Ya samu ilimin littafin Allah, ya samu ilimin usuluddin, ya samu ilimin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya samu ilimin fikihu, ya samu ilimin dukkan da zai iya maida shi ya tabbata a matsayin cikakken malami. To daga nan ne family nasu suka bar Madina tare da shi Muhammad bin Sirin, suka tunkari Basra a matsayinta na sabon birni da musulunci ya kafa, inda take lokacin nan a matsayin sabuwan gari wanda yake dukkan wani wanda ake ce mawa ne harin shi ya rayu a Basra. Saboda haka a ƙarshen khilafa na Faruk, kamar yadda muka ji a tarihin tabi'i na baya, aka ƙirƙiri ita wannan Madina. Saboda haka lokacin Uthman bin Affan ta kasance a matsayin har yanzu tana nan tana ci gaba da ginuwa da ƙara samun tsare-tsare irin wanda suke na wancan zamani. Mafi yawancin ababen da musulunci ya yi fice da su a wancan lokaci a garuruwansa, to ita Basra ma lokacin ba ta buƙatar a tura can a gyara can ko a cire ɗabi'a kaza a sa wace wata ɗabi'ar. A'a, already an ƙirƙiri birnin ne ɗauke da wannan tsare-tsare irin waɗanda gari wanda musulunci ya kafa ya kamata ya ɗauka. Farko dai ita ce matattaran sojojin musulunci da ke iya yiwuwa su ma musulunci hidima a ko'ina aka buƙata. Nan shine babban headquarter ga masu fita yaɗa kalmar Allah, a nan suka tare. Har yanzu ita ce cibiyar ilimi, ta yadda mafi yawancin manyan sahabbai sun bar Madina sun je sun tare a Basra, kamar yadda a wancan lokaci cike take da manyan tabi'ai da suka yi karatu hannun sahabbai. Sannan sai ya zamanto an samu mutanen Iraki da Farisa, dukkan wanda suka shiga musulunci nan suke hari da irin thaqafa tasu. Saboda haka in kana son ka ga kamar wani faifai na community na musulmi a wancan lokaci, to ka ruga Basra a cikin matakin farko, za ka samu komi da kake son gani a nan.
Saboda haka da ya isa sai ya zamanto rayuwar shi ta kasance akan hidima mai ilimi, koyo da koyarwa. Ana hakaito cewa a wannan lokaci Muhammad bin Sirin ya rayu rayuwar da in ya karkata ga duniyarsa kai ka ce zai rayu har abada, in ya karkata ga lahirarsa kai ka ce gobe da safe zai wuce ga Allah. Da dama mukan fahimci wannan magana da kuskure. Ka rayu a duniyar ka kamar za ka rayu har abada, ka rayu don lahirar ka kamar za ka mutu gobe. Sai wani ya fahimci aikai ta tara duniya don wanda zai rayu har abada yana buƙatar tara ta rututu, lahira kuwa kamar za ka mutu gobe, ma'ana tanajin da za ka yi mata ya zamanto wanda zai mutu gobe ne. Amma akasi shi ya kamata mu fahimta. Ma'anan ka rayu a duniya kamar za ka rayu har abada shine ba haɗama, don wanda zai rayu har abada ai ba batun haɗama, ba gaggawa. Don wanda zai rayu har abada ai ba batun gaggawa. Kamar yadda babu yiwuwar kari rinka yin wasu ababe da ke nuna kamar kana jin za ta kuce maka, bari kai da gaske. To kuma ba kasala ake nufi ba, amma batun handama, wawura, babakere, mai takaitaccen lokaci shine yake wannan bige-bige, amma mai cikakken lokaci zai yi abubuwansa a tsanake. Don haka aka ce Muhammad bin Sirin ya rayu a Basra, in ya karkata ga duniyarsa ka ce zai rayu har abada, in ya karkata ga lahirarsa ka ce gobe zai rasu. To kun ga wannan matsala, idan aka ce ma wane gobe zai rasu, za a same shi yana sakaci da ibada? A'a, ai ba ma sakaci da ibada ba, wallahi duk wanda aka tabbatar ma saura wata guda ya rasu, na tabbatar maku ba zai fashin masallaci ba, kai zai ma tare a masallacin har mutuwar ta zo. Ma'ana kai ta ibada kamar cewa damar da kake da ita kenan. Shi yasa aka ce ko sallah ka zo, kaddara wannan sallar ta ban kwana ce, daga ita za ka wuce ga Allah, yaya za ka ga natsuwa? To wannan shine rayuwar Muhammad bin Sirin a Basra. Ina ga in mun kalli shafi na 134 daga ƙasa za mu ga wannan gaba da na ambata mana, amma na karanto su ne da Hausa. Yanzu sai mu tafi karatu da fassara. Daga ƙasa-ƙasa na shafi na 134, an ga gure? To ku zo mu tafi. Salaka Muhammad bin Sirin fi hayatihi aljadida fil Basra tariqaini mutawazinaini mutawazinaini. Yace Muhammad bin Sirin ya tsara rayuwarsa a Basra. Kun ga planning na rayuwa, principle a rayuwa ba wani abu bane wanda zaka ce ma a wajen Turawa aka san tsari, wai mu Musulmi barkatai muke. A'a, sun ƙwace namu ne sun fassara shi kawai da yaransu, wa illa ba su san wani abu ba wai shi tsari sai daga gare mu mu Musulmi. Dan littafin mu cike yake da tsari, kai hatta sanya mana sallolin nan guda biyar don tsara rayuwarka ne ta zamanto akwai yiwuwar ka tsara ta, kai planning nata daga safe zuwa maraice, daga sati zuwa sati, daga wata zuwa wata, daga shekara zuwa shekara. Shi ya sanya tsarin da ya ba kanshi a rayuwarsa, wanda kowa ya tsari zaka ga ya ci nasarori masu yawa a takaitacciyar rayuwar da Allah zai bashi. Ya bi hanyoyi guda biyu waɗanda ya daidaita su kusan equal. Faja'ala shataran min yawmihi lil ilmi wal ibada, sai ya sanya rabin yininsa gaba ɗayansu harka ce ta ilimi da ibada. Wannan yana nuna kakkamanta da gidanka na lahira komin gwaɓin duniyar da ka samu. Ya zan duk yadda za ka yi, to lahira ta kwashi mafi gwaɓi daga rayuwarka. Wa shatran akhar lil kasbi wa tijara, kashi na biyu kuma sai ya sanya domin kasuwanci da sana'a.
Saye da sayarwa. Saboda haka wannan fuka-fukai ne guda biyu, rayuwa ba ta daɗi sai da su. Waje ɗaya kana da hanyar neman arzikinka, waje ɗaya kuma kana da hanyar bautar Ubangijinka. Kuma kada ka ɗauka cewa akwai wanda ya fi wani zamantowa za a iya dogara da shi a bar wani. Abinda wannan ya karantar da mu, ka yi kama da wannan bawan Allah wajen tsara rayuwarka kama haka. In ka rinjayar da duniya akan lahira, to sai ta zo lahirar ka fara da na sani. Kamar yadda in ka rinjayar da lahira akan duniya, sai an tafi an bakka ka fara dafa abin ga kana da na sani, ko kuma kana kaga nan fa da an yi haka da ba haka ba. Fakana idan balaja alfajr wa ashraqat ad-dunya bi nuri rabbiha gada ila masjidi al-Basra. Idan gari ya waye sai ya karkata zuwa masallacin Basra. Yu'allim wa yata'allam. Wannan lokaci ne na ilimi, ya koya ya koyas. Hatta idza irtafa an-naharu madha min al-masjid ila as-suqi yabi'u wa yashtari. Da rana ta ɗaga sai ya bar nan ya tunkari kasuwa ya saya ya saida. Wato shi saye a saida tsohuwar sana'a ce wadda Allah ta'ala ya sa ma albarka. A halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah tabaraka wa ta'ala ya halarta kasuwanci kuma ya jinjina ma 'yan kasuwa, rijalun la tulhihim tijara. Ya ce 'yan kasuwa ne amma ba wanda kasuwancin suke ɗauke hankalinsu ya rafkanar da su ba daga barin lahira. Tijaratun wala bai'un an dhikirillah. Kenan ba ya yabe su ba dan ba sa kasuwanci, amma ya yabe su suna kasuwanci amma kasuwancin bai ɗauke hankalinsu ba daga manta Allah. Don haka sai ya wuce kasuwa direct. Fa idza jaa al-layl wa arqa 'ala al-kawni sudulahu saffa fi mihrab baitihi. Da zaran dare yayi kuma sai ya tsayu gaba ga Allah, ana miƙa nafilfili, ana gaya ma Allah, ana munajati da Allah. Wata dabara da da dama suka bari ta kucce masu. Wani na abin ban mamaki ga mai neman rahama wai ya bari dare ya wuce gaba ɗaya bai tashi ya gaya ma Allah ba. To da gaske yake kuwa? Abin ban mamaki ga mai neman tsari daga wuta ya bari dare ya kwashe gaba ɗaya, Allah ya zo saman duniya sauka da ta dace da zatinsa, yana ina mai nema a bashi, ina mai neman gafara a masa. Malamai suka ce hatta tashin ka don yin nafilfili na dare kamar ka amsa kiran Allah ne, saɓanin tashin ka don yin sallah a zuhur, la'asar, magriba, isha'i, ka amsa kiran ladan ne. Saboda haka mai kiran sallar nafila shine Allah, kuma wanda ya zaɓa shine zai miƙe a lokacin. Don haka da dare ya yi, duk magabatan da muka karanta rayuwarsu za ku ji ba mai wasa da ƙiyamun laili. Har yanzu ba mu ji ba mai zama gawa in dare ta yayi. Mun shari kullum yana ƙoƙarin, ba a ce ba wai kakka gyara gurin kwanciya, katifa inci 12, amma ka gane ba dawwama za a yi ba. Wa an ja ala ajza'il qur'ana bi sulbi, hakanan yakan ƙoƙarin wanhana ala ajza'il qur'ani bi sulbi, ya duƙufa akan juz'in qur'ani wanda ya sa a matsayin shine wuridin shi na ranar. Duk kowanenmu ya ware wuridi na kullum sai ya yi shi, ko aya biyu ne na ƙur'ani, kada daren ya wuce sai ka karanta su. In sun samu ne ka lissafa ƙur'ani ta wani foshin wanda zai zamanto in kana wannan zuwa wani lokaci za ka yi sabka kuma ka juyo. Saboda haka haka yake ya samu abin da ya ware ma kanshi na daren na ƙur'ani sai ya karanta shi. Wa baka min khashiyatir rahmani bidumu'i ainihi wa qalbi, yayi kuka da hawaye domin tsoron Allah da kuma girman Allah da yake yawo a cikin zuciyarsa. Wannan ma yana da kyau mu lura da cewa duk idan da ya zubda hawaye don girman Allah da tsoron Allah, wannan idanu wuta ba za ta taɓa shi ba.
To amma fa dan tsoron Allah, ba dan jama'a na jin ka ba a ce suwana akwai tsoron Allah, ka ji kuka yake ta yi. Ba za ka yi dan wani ba. Shi yasa su sai dare ya raba inda suke jin ba mai motsi, sannan ne hawayen suke bayyana. Hatta yushfaqu alaihi ahluhu wa jiranuhu al'adnauna, ya ce har makwabta sukan tausaya masa da iyalinsa. Lima yasma'unahu min nahijihi allazi yaqta'u niyatal qulub, domin irin alamun kuka da suke ji, ba dan ya san suna sauraren shi ba ko yana yi dan su saurare shi ba. Wanda tausayawa kamar kai ne ka ga wane ya dukufa kan wani abu ka ce kai wane ya tausaya ma kansa. Alaihi salam yakan yi sallar dare tare da Allah ya gafarta masa har ƙafa ta kumbura. Nana Aisha ta ce baka hutawa, Allah fa ya yafe gaba da baya na laifukanka. Ya ce ina buƙatar in zama mai nuna godiya, afala akuna abdan shakura. To daga nan sai malam ya ce wa kana wa huwa yatufu bisuqi fin nahari lil bai'i wash shira'i la yafta'u yadhkuru an-nasa bil yudhakkiru an-nasa bil akhirah wa yubassiruhum bid dunya. Yace tare da cewa ɗan kasuwa ne, amma kasuwancinsa bai hana shi wa'azi ba. Wannan wani abu ne da ya kamace mu, wato umarni da kyakkyawa. Ba ina nufin ka ja aya ka hau turmin mimbari ba. A'a, a ofis in ka ga wani yayi ba daidai ba sai ka ce wani da ba haka kai ba da yafi. In ka ga wani bai yi alkhairi ba sai ka ce wani da ka yi alkhairi da yafi. Kada mu yadda da cewa muna cikin bariki ne, ka zo na zo, kowa tashi ta fishe shi. Allah ce wa waltakum minkum umma yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Cewa su ne 'yan aljanna masu yawan umarni da a yi daidai da kuma hana ba daidai ba. Inda muna tunasar da junanmu abu kaza kamar bai dace ba, kaza ya kamata, da mun gyaggyara wasu abubuwa. Amma Allah ya tsine mu bani Isra'ila da wannan halin cewa la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa hana barna in sun gani, sai Allah ya sa su cikin jinsin masu aikatawa. Kalla za ka samu a ofis wanda zai ce kaza bai dace ba, kaza ya dace, ko shi ne oga sai ya gum, kowa tashi ta fishe shi. Wanda umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, a duniya ba wanda ya kai martaba ka in ka zama haka. Ba cewa aka yi ka zama fitinanne ba har a ce da an to gafa ustazu nan ku kauce, ba haka ba. Amma dai ka zama wani mutum ne wanda ke ƙoƙarin shiryawa zuwa ga daidai, ko a gidanka ka shahara da wannan. Ka yi sallah, kin yi sallah, da tilawa ƙur'ani kuka yi, kila da tafi kallon nan. Ga azkar, ga istighfari, yaran ka fa kenan. Amma ka wuce su kallo suke, ka dawo kallo suke yi, ka yi bacci suna kallo. Ka ce to ni dai na yi bacci, in kun gama kun kashe. Ka farka can tsakar dare ka gansu suna nan, ba su daina ba. Kuma wai ba ka iya ce masu wannan bai dace ba, alhali suna salwantar da rayuwarsu ne. Wai kakka ce su ɓaci ransu ya ɓaci, ba haka ake ba. Ba kuma cewa aka yi ba ka takura ma kowa kai sai an bi Allah kamar mala'ika. Ka yi iya abin da za ka iya cikin hikima. Mun gane ko? Saboda haka yana tafiya cikin kasuwa, la yafta'u yudhakkiru an-nasa bil akhirah, bai mantawa yana tunasar da mutane lahira. Wa yubassiruhum bid dunya, kuma yana tunasar da su hikimar rayuwar duniya. Wa yurshiduhum ila ma yuqarribuhum ila Allah, yana shiryar da su ga abin da zai kusantar da su ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yafsilu fi ma yashjaru bainahum min khilaf, in kuma wasu sun saba da juna ya shiga kamar alkali ya daidaita su. Wa kana yutrifuhum bainal hini wal hini bil mulha, yakan ba su abin da ya shafi barkwanci na dariya ba dan yayi ƙarya ba.